Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya shawarci gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna kan cewar su rungumi kaddara da duk irin hukuncin da kotu ta yanke. Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a kafar talabijin ta Channel, wanda ya ƙara da bayyana cewar babu wani zagi ko kuma faɗar maganganu da iya nuna adawa da zai sanya a canza hukuncin da kotun za ta yanke. Domin ko hukuncin kotu ba siyasa ba ne. Cikin kalaman nasa da suka fita a safiyar wannan rana ta Laraba 10 ga watan 1 na shekarar 2020, Malam Shekarau ya ƙara da kira ga magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC kan cewar ya dace su rungumi kaddara su kansu, domin kuwa duk wani abu da za a yi ba zai taɓa sauya hukuncin da kotun za ta yi ba.
A koda yaushe kamfaninmu na ƙoƙarin sama muku admission da scholarship a ƙasashen duniya cikin sauƙi. Sabon ɗalibi ne kai ko transfer kake so? Muna nema muku makarantu a ƙasashen duniya masu inganci wanda ake recognizing a worldwide. Ɗalibi zai iya samun har 50% scholarship a ƙasa irin su Ingila, America, Saudi Arabia, Dubai, India, a Turkey ko har da makarantun gwamnatin su da ba sa da tsada. Ku tuntuɓe mu.
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya ke ci gaba da dakon kotu ta sanya ranar da za ta faɗi hukunci, wato hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar APC wacce ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda kuma hukuncin da za ta yanke shine hukunci na ƙarshe akan batun shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.